Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sadauki na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Janyo wata kujera yayi yadda zai na kallon fuskar ta, ɗago fuskar ta yayi sannan yayi murmushi. Miƙewa ya ɗauko wani ƙaramin box ya ajiye a gabanta sannan ya zauna. Sunkuyar da kanshi ya ƙasa kafin ya ce, "Kin san me yasa na shanye duk abin da kike min? Kin san me yasa ban kula haukarki ba?" Dariya yayi sannan ya ci gaba da cewa, "Saboda ban taɓa son wata ‘ya mace ba sai ke. Yadda kika ba da rayuwarki don ki ceci tawa yasa na mace a kanki. Ashe kuskure ne. Ai tun ranar da kika kare ni ya dace na jefa ayar tambaya a kanki, ban yi hakan ba sai na faɗa son ki. Ashe ke da wani ƙuduri a ranki. Da na san ke ‘yar bukar shuwa ce da tuntuni na yaki ce ki a rayuwata. A madadin haka sai na haukace a kanki. Ashe an turo ki ne don ki cutar da zuciyata. Waye ya turo ki? Faɗa min a sawwaƙe. Ni ma zan miki adalci na sawwaƙe miki, amma idan kika yi taurin kai." Ɗaga kafaɗar shi ya alamun ko a jikina da abin da zai faru da ke. Buɗe box ɗin ya yi sosai sannan ya shiga cire sharp object ɗin ciki yana jera su a gabanta. Ɗaya ɗaye salatif ɗin ya yi sannan ya kalli cikin idanunta ya ce, "Tunda na fahimci abin da kuka min, na san an turo ki ne kuma na gane me ake nufi da haka. Kin san wata nawa na ɗauka a kwance a asibiti? Kin san illar maganin da kuka jefa min a ruwan da na sha? Yusra, kin zalunce ni sosai. A dalilin mugun maganin da kuka jefa min a ruwan da kika bani. Ranar ya janyo min gagarumin matsala wanda ba lalle ba ne na farin ciki kamar yadda kowa yake farin ciki. Ko iyayena ba su san illar da kuka min ba, amma na ɗauka a ƙaddarata. Idan kika faɗa min gaskiya zan ƙyale ki ki tafi don ke ma saka ki aka yi. Amma wallahi idan ba ku faɗa min ba zan yanke yatsun hannuwanki baki ɗaya kuma zan miki abin da kuka min, shine dokata. Ina jiran ki, waye ya saka ki?" Shiru ta yi tana kallon cikin idanun shi tana mishi kallon ba zan faɗa ba. Dariya ya yi sannan ya maida salatif ɗin ya kama ƙaramin yatsar ta ya riƙe sannan ya saka wani ƙarfe kamar ya ɗago farcenta. Tsananin zafi ya sa ta fasa ihu, amma dan akwai abu a bakinta ya sa ba za ka ji ihun ba sai hmm hmm kawai da nishi. Sake kama wani yatsan ya cire farcen da ƙarfin tsiya. Ajiyar zuciya ta saki tana jijjiga kujerar da take kafin ta fara mishi alamun za ta yi magana. Wani dariya ya yi sosai kafin ya cire mata abin da ya toshe mata baki da shi. Ya ce, "Go ahead, idan kika min ƙarya zan ƙarasa cire sauran ba tare da na ji tausayin ki ba." Bakinta na rawa, hawayen azaba yana zubo mata, jan majina tai kafin ta ce, "Salahuddin, abokin babana, shi ya turo ni, shi ne ya sa na saka maka maganin S cikin ruwa, wallahi ni dai ce. Maganin S cikin ruwa. Wallahi ni dai ce min yayi maganin barci ne, ban san na me ba. Shi ne ya sace bayanan sirrinka ya saki bayan shi kuke target. Wallahi ni ma ya yi amfani da ni ne don na ɗauki fansar mahaifina. Amma hakan ni ban cutar da kai ba." Dukan tebul ɗin da ke gabanta ya kama gashin kanta ya riƙe da ƙarfin tsiya ya ce, "Kin san maganin da ya jefa min a cikin ruwan ya kashe min ƙwayoyin halittata na ɗa namiji? Ko kuwa ni ma an ce miki bana son haihuwa ne? Wallahi sai na baki mamaki kamar yadda aka saka kika cutar da zuciyata tare da nakasa naka ke ma zan miki." Jefar da ita ya can gefe guda yana huci, wani syringe ya ɗauka tare da wani ruwan allura ya ja ya isa gabanta. Ya ɗago kujerar ya danna mata allurar a gefen hannunta. Ya ce, "Ba zan kashe ki ba amma ki je da allura. Sannan ina wancan matsiyacin yake yanzu?" Hawayen da suka samu mafakar siyasa a idanunta ne suka zubo shar ta ce, "Yana South Africa." Tattara kayan shi ya fita daga ɗakin ya rufe ta, cikin gida ya nufa, yana shiga ya riƙe kanshi sosai. Miƙewa ya faɗa ban ɗaki ya ɗauro alwala sannan ya zo ya tada sallah. Bayan ya idar ya jima sosai yana addu'a sannan ya kwanta dan dare ya raba sosai. A ɓangaren Nana kuwa tana jin fitar shi da dawowar shi don lokacin tana zaune akan abin sallah. Tana kaiwa Allah kukanta. Jin motsin shi yasa ta kwanta akan abin sallar. Kiran sallar farko ya tashe ta, alwala ta sake ɗaurowa ta zo ta gabatar da raka'atanil fajr. Tana addu'a aka fara sallah.
A sauran masallatai ita ma ta miƙe kenan ta je abin mata ya zo mata. Kamar ta rusa ihu don dole ta shiga ban ɗaki ta gyara jikinta sannan ta zo ta kwanta. Da ke Juma'a ce ba ta da aiki, kwanciya tai tana riƙe da carbi har barci ya gaba da ita. Washe gari a Bauchi, a Dutsen Tanshi unguwar su Surayya kwance take tana barcin safiya. Hajiya Rabi ta shiga ɗakin ta zama ta yi a kusa da ita don tun jiya Alhaji Abdullahi ya faɗa mata ya ba da auren Surayya wa Sadauki. Kuma abinka da mai kishiyoyi ba ta son ‘yar tata ta botsare mata, shi yasa ta zo har ɗakin kafin wani ya shaida mata. Ɗan buga kafaɗarta ta yi ta ce, "Sannu mage, tashi sarki son jiki, ke ba kya gajiya da barci ne? Tashi, na zo miki da wani abin arziki ne, kin ji ‘yar albarka." Miƙa tai sosai tare da salati kafin ta miƙe ban ɗakin ta shiga ta yi brush sannan ta zo ta zauna cikin girmamawa ta ce, "Hajiya, ina kwana?" Farin ciki ne ya rufe Hajiya Rabi ta ce, "Lafiya lau ‘yar albarka ta. Yauwa, ban san yadda za ki ɗauki maganar ba amma na san za ki kere duk wata yarinya da ke cikin gidan nan idan suka ji labarin ke za ki auri ɗan Ahmadu wato Sadiq Sadauki. Jiya abbanki ya ba da ke kuma yadda na fahimta ba za a ja bikin da nisa ba saboda ‘yan bani na iya kar su mana ƙafar ungulu. Don Allah darling kar ki ce a'a. Ɗauko ƙananan idanunta ta yi cike da mamaki take kallon babar ta kafin ta ce, "Hajiya, ta yaya zan bijire muku bayan ku kuka haife ni? Dan Allah ki bar roƙona, sai dai ni gaskiya ina jin kunyar Safinat. Dan na san yarinya tana da mutunci tunda muna haɗuwa a gidan Baba Ladan. Kuma Hajiya, ke da ba kya shiri da ummin Sadauki ke ce za ki yarda ya aure ni? Hajiya, baki ƙulla wani abun?" Fau ta ji an make bakinta ɗan ƙaramin nan. Da kuwa Hajiya Rabi ta mata fusa ta ce, "Kin ci ƙaniyarki, ni ce nake da nufi da auren. Wai ina ganin arziki ya zo gida ki ce za ki saka ƙafa ki ture min? Ba ga mamu ba a ɗakin su, in ce ita ce waye zai ji kanta da Hajiya Jummai? Wato bari ki faɗa min ƙasa a ido shine za ki kunyata ni. Na gode Surayya." Miƙewa tai za ta bar ɗakin da sauri Surayya ta riƙe hannunta ta ce, "Hajiya, ki yafe min, na amince amma kin san ina da Aliyu wanda nake so. Amma zan yi muku biyayya Hajiya." Shafa kanta ta yi sosai tana saka mata albarka sannan ta fita. Surayya na ganin Hajiya ta fita ta fashe da kuka don ita kam wallahi ba ta son ɗan lukutiti. Gwara Aliyun ta ɗan siriri kamar ita, dan ita ma ba auki ne da ita ba. Shigowar Mamu ce ɗakin ya sa ta goge hawayenta ta ƙaƙaro murmushi amma da ke Mamu ta san labarin. Dariya ta sannan ta ce, "Da alamun dai Sadauki ya ƙwace wa Dawud kenan. Au Jabir, a'a Aliyu. Ayya, ai jiya Abba babba yake faɗa wa umman mu an ba da ke, wato baban su Mamu kenan. Dan su ma gida ɗaya ne da baban suna gida ɗaya ne da baban Surayya amma dukkanin su ƙannan Barde ne. Umman su Mamu ita ce Hajiya Jummai. Ita ce Hajiya Jummai, Hajiya Jummai. Hajiya Rabi da Ummi suke faɗin suka bar Dutsen Tanshi suka koma gida dubu shine gasar ya koma kan Hajiya Jummai. Duk 'yan uwan Barde suna da mata biyu zuwa uku, shine dai bai da ra'ayin ƙari, shi yasa sauran matan suke cewa 'yar malamai ta shanye shi tunda ya ƙi ƙara aure. Ganin yadda ƙawarta kuma 'yar uwarta take kuka ita ma ya taɓa zuciyarta da ƙetare rarrashe ta ta yi shiru. Nan suka shiga wani hirar ta daban. Ta samu ta yi barcin awa 3 cir kafin wani masifaffen ciwon ciki ya taso ta a gaba. Wanda tun tana yi a hankali har ya sa ta faɗo daga gadon saboda mugun ciwon cikin. Ta yi amai amma tana yi amma bai kai wannan ba. Birgima take sosai a ƙasa tana bige duk wani abin da yake kusa da ita. Ya zo wucewa kicin ya ji ƙarar bige-bige. Ya ja zai koma ya ji abin da ya ji ɗazun shiga ɗakin ya da salama gani yadda take birgima riƙe da cikinta. Ya bankaɗe ƙofar da ƙarfin tsiya ya shigo, ɗago ta yayi ya ga hawaye na zuba daga idanunta ya ce, "Ke me haka? Zaki na birgima a ƙasa haka?" Riƙe hannun shi ta kai kan mararta da ya ƙulle yana murɗarta. Ya ji ya ɗauki ɗumi sosai. Ɗaukar ta yi cak ya maida ta akan gado ya ɗauko hijab ɗinta ya saka mata, fita ya buɗe motar shi. Da mai lura da gate ɗin gidan na ganin shi ya maza ya zo ya buɗe mishi. Komawa ciki ya ɗauko ta ya saka ta a cikin motar sannan ya fige ta da ƙarfin tsiya. Dan yana tsoron kar wani abu ya same ta iyayen shi su mashi ba daɗi. Asibitin da take aiki nan ya kai ta, suna ganin ita ce kuwa Doctors maza da mata suka rufa mata don masifa hana maza ya su taɓa ta, wai sai mata. Duk yayi kane-kane a cikin ɗakin da ake bata kulawa, yayi kicin-kicin da fuska, shi nan kar wani namijin ya taɓa mishi matarsa. Da ke shugaban asibitin ya faɗa masa abin da Sadauki ya faɗa masa tun kawo nan na asibitin, duk sai suka watse a ɗakin. Har aka gama bata kulawa likitoci mata suka fito daga ɗakin yana zaune da ke sun tabbatar masa idan ta farka za su iya tafiya. Ciwon cikin period ne, babu wata matsala, sai dai duk wata za ta na ciwon ciki da zazzaɓi mai zafi. Shiru Dr. Halima tai tana kallon shi kafin ta ɗan kau da kanta gefe ta ce, "Sir, matuƙar ana son ciwon ya daina damunta sai me?" Ya tambaye ta a kiɗime. Zare madubin idanunta ta yi a nutse ta ce, "Ka kwantar da hankalinka. Matuƙar ana son ciwon ya daina sai mahaifarta ya ɗauki ciki. Shi ne ciwon zai rabu da ita, amma akwai allura da maganin da za ta na sha har na tsawon kwanaki da ta fara har ta gama." Gyaɗa kai yake kamar ƙadangare da ya ji sanyin hunturu. Mika masa takardar ta yi karɓa ya ce mata, "Na gode sosai, zan duba maganarki." Fita ta daga ɗakin, zama ya ci gaba da kallon ƙarin ruwan da ke sauka a jikin hannunta. Tsaki ya yi bayan ya duba agogon hannun shi, juya maganar Dr. Halima yake ta yi a ran shi. Can ya ce, "Ina zan sa kaina a wannan yanayin idan su Ummi da Barde suka ji wannan labarin halin da nake ciki?" Tallafe fuskar shi cikin tashin hankali yake shafa ƙasumbarsa. Har kusan ƙarfe 2 bata farka ba, fita ya je masjid ya yi sallah. Yana dawowa ya samu har ta farka. Abokan aikinta ne suka yi ta mata tsiya da zolaya da cewa, "Iye, ‘yar gatan miji, kin ga yadda ya ɗauko ki kuwa, duk ya firgice, jikin shi sai rawa yake, kar wani abu ya same ki, duk ya kori doctors maza a kanki, wai gaskiya mijinki yana son ki." Murmushin yaƙe ta yi kawai, gyaran muryar suka ji daga bakin ƙofa, sakin fuskar shi yayi. Ya kalle ta ya ce, "Za ki iya tashi dan yanzu za mu koma gida." Gyaɗa mishi kai ta tana kallon ƙasa, "Okay, taso mu je." Gyara himar ɗinta ta yi suka fita bayan ta yi wa doctors mata da maza godiya a bisa kulawar da suka bata. Suna shiga mota ya kalle ta cike da masifa ya ce, "Wani mahaukacin ne ya faɗa miki ina son ki? Akan me za ki faɗa musu ni ina son ki? Kin gane kama da wanda ya isa haka? Wa ya faɗa maka ni ma ina son ka ne? Wallahi ko a mafarki ba na son ka balle a zahiri. Kai har wani abun so ne da za a so ka dube kafa wani lukutiti da kai, ni ma baka gabana." Ta ƙarashe maganar da murkuɗa masa baki, cike da mamaki yake kallon ta baki buɗe ya ce, "Waye lukutitin? Ni abokin wasan ki ne? Lallai. Dan na yi haƙuri na zauna da ke shine za ki min rashin kunya, ke har kin isa ki min rashin kunya? Allah ya kai mu gida, zan yi maganin ki." Wani irin mahaukacin gudu yake kamar zai turmushe mutanen da suke gaban shi. Suna isa gida ana kiran shi a waya. Kafin ya yi wani yunƙuri ta fita da sauri tare da ɗaukar maganinta, ta shiga cikin gidan. Ɗaukar wayar yayi yana kwafa, ganin ogan shi ne ya sa ya sake jan motar shi ya fita daga gidan sai ofishinsu. Ana ganin shi ya dawo bakin aiki ya sa kowa ya shiga hankalin shi dan ba shi da sauƙi a gurin aiki. Tattaunawa suka yi da manyan shi har ƙarfe 2 na dare, sannan ya bar ofis ɗin tare da wasu jami'ai masu tsaron lafiyar shi. Yana shiga ciki ya nufi boys quarter da su har ɗakin da Yusra take a kwance. Naɗe hannun shi sannan ya kalle sai ce, "Ku ɗauke ta ku kai ta Maiduguri, ku tabbatar da kun kai ta har ƙofar gidansu. Ku faɗa musu tsintar ta kuka yi a hanya tana neman taimako, sannan ku shirya wa tafiya Cape Town, South Africa." "Yes sir." Ɗaukar ta suka yi kamar wata tsumma suka fita da ita suka jefa ta a bayan mota. Suna fita shi ma ya fita zuwa cikin gidan shi. Washe gari Juma'a ya fita da ƙarfe 6 sun masa waya akwai wasu kayan da aka shigo da su daga can South Africa ta jirgi, da haka airport suka ɗarka dukkanin har da jami'an kula da safara da miyagun ƙwayoyi. Suna har kusan 1 PM babu kaya babu dalilin su, har sun yi niyyar barin wajen sai ya ga wani mutum da wani abin rufe fuska da bai damu da mutumin ba. Sai da ya ga bayan hannun shi da shaidar tattoo an yi zanen kan ƙwarangwal da Rufe idanun shi yana nazarin inda ya taɓa ganin wannan abun. Buɗe idanun shi ya bi mutumin da gudu, shi ma jin ana bin shi da gudu ya sa ya sa kai. Can da ya ga za su rufa masa ya tsaya cak ya ɗauki wata yarinya daga cinyar mamanta. Sanya wa yarinyar wuƙa ya yi a wuya ya juya ya kalli Sadauki cikin murmushi ya ce, "Han, Sadauki kake? Ashe baka mutu ba, oke. Ka sa yaranka su bani hanya, ka sa yaranka su bani hanya na wuce, idan ba haka ba zan kashe ta." Kallon uwar yarinyar ya yi wacce ta shiga tashin hankali sannan ya juya ya kalli yaran shi ya ce ku matsa ku ƙyale shi. Sosa girar shi yake yana magana, murmushi mutumin ya sannan ya ce na san kaya ka ne kawai don ka raina mun hankali. Ka ce yaranka su yi dropping. Ka ce yaranka su yi dropping ɗin gun ɗinsu, in ba haka ba zan kashe ta. Uwarta ce da asara. Ki faɗa masa ya bari na fice, in ba haka ba zan kashe ‘yarki, ban damu ba. Cikin kuka ta ce don Allah kar ka masa komi, ka bar min yarinya ta, shekara ta 12 da aure. Ban samu haihuwa ba sai yanzu. Don Allah kar ka bari na rasa ta. She only my child that I have. Please don't let him kill my daughter. Dan dole Sadauki ya ajiye bindigar shi a ƙasa, sauran ma haka, dan abin da matar ta ce ya kashe masa jiki. Ji yake ina kuma shi da aka masa mai gabaki ɗaya. Rintsa idanun shi wanda suka kaɗa jazir yana kallon mutumin da yake fita da baya da baya. Har ya isa bakin ƙofa sannan ya fita baki ɗaya suna bin shi. Yana zuwa ya faɗa wata jeep. Riƙe rigar yarinyar yayi yana dariya kuma yana tada mota a slow, bin sa Sadauki yake yi, sai su yi kamar za su sake ta sai su mai da ita. Da haka suka yi ta bashi wahala kafin suka saki yarinyar, da ƙyar ya samu ya cafe ta. Da ke ta firgita har sai da numfashinta ya kusan fita. Mota aka kawo ya kai ta gurin mamanta ya mika mata ita, bayan ya sumbace ta ya ce me sunanta. Karɓar ta tai tana share hawayen da ke zuba daga idanunta ta ce Gift. Shafa kanta ya sannan ya ce I'm sorry my baby. Lafewa ta yi a jikin uwarta. Ƙarar wayar shi ce ya katse shi, ya saka a kunne cewa ya yi good. Ya ce sai mun taso sallar Juma'a zan shigo. A can Bauchi kuwa Hajiya Rabi ta ishi mutanen gida da habaici da bar da zuba magana. ‘Yarta ta yi goshi, yarinya ta yi farin jini. Ba don Surayya tana taka mata birki ba, da ba ƙaramin yaƙi Hajiya Rabi za ta haddasa ba a cikin gidansu. Dan har mamu sai da aka mata gori lokacin da Aliyu ya ji labari, haushin Surayya ya kama shi. Har ƙofar gidansu ya zo suka yi rigima, da ƙyar mamu da Kaftin Majid suka shiga rigimar, don Aliyu ya ce auren kwaɗayi za ta yi, ita kuma ta ce auren biyayya. Abin da ya kai har ta ce masa ba ta ga amfanin soyayya da shi ba tunda bai yarda da ƙaddara ba. Abin ya kazanta da dan sai da ya tsinka mata mari guda biyu da kuka ta shiga cikin gida. Mamu ta shigo da niyyar ba ta haƙuri. Hajiya Rabi ta tare ta tare da cewa uwar munafukai, uwar me zaki mata, ko an ce miki ban san kullun da uwarki take ba, maza fita ki bani guri. Da shegen ƙafafuwa kamar na sauro, bar kallo na da manyan idanunki nan, wallahi duk baƙin cikin ki sai Surayya ta auri Sadiq. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.